الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. ‘Yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan dare mai albarka, dare na 9 ne ko 10, 9 ga watan Rabi'u Thani, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuwa ya dace da 4 ga watan 11 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryama shekara 2022. Allah ya sake haɗa mu a wannan senta mai albarka saboda ci gaba da karatun littafin Alkur'ani mai girma tare da fassara daga magabata. Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Muna cikin sura ta 9, Suratul Tauba. Mun tsaya kan aya ta 54. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga kan aya ta 53 saboda munasabar ayar da ayar da take baya. Za mu ɗaura wannan karatu insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana, ya taimaka mana, kar ya bar mu da iyawarmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zame mana ga maukatar ɗinmu a cikin dukkanin abin da za mu karanta yayin aiki, ya ba mu ikon yin aiki da shi daidai. Allah ramma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kul anfiqu taw'an aw karha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana ambata mana sifofin waɗanda suke munafukai, su ne Waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara ambata mana wa minhum wa minhum wa minhum, in ji Abdullahi dan Abbas ya ce ana ce wa minhum wa minhum har sai da muka zaci cewa sai an bi mu duka, ma'ana sai an ambaci, saboda yadda muke tsoron munafurci har muna tsoron karfa a ambace mu daga cikin waɗannan mutane ne, tare da sanin cewa su ba munafukai ba ne, amma saboda tsoronsu da munafurci, saboda shi kuma munafurci idan zai shige ka ba za ka san yaushe za ka kasance a cikin munafurci ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana daga cikin sifar da za ku gane waɗancaninka munafukan su ne idan aka zo ba da sadaka, aka zo ba da gudunmawa wa addini, to ji suke yi kamar an tilasta su, ji suke yi don dole aka sa suka yi wannan aiki ɗin, amma ba a cikin son ransu ba. Yadda ka san mai bashi yake kwatar kuɗinsa, mai bashi yake karɓa, a lokacin da kake bayarwan baka ji da daɗin nan, to ya ce kamar haka nan suke je a lokacin da suke taimakawa addinin Allah, don kar su ki taimakawa a ce su wane munafukai ne ba su taimakawa. Allah ya ce kul, ka ce musu ya Rasulallah, anfiqu ɗau'an aw karhan, ku kashe dukiyan nan ku ciyar da wannan addinin Allah ɗau'an cikin son rai, aw karhan ko ma ba ku so ɗin, lan yutaqabbala minkum, ba za dai a karɓa muku ba, ko da son ranku kuka ciyar ko kuma a tilas aka kuka ciyar, to lan yutaqabbala minkum, ba za a karɓa muku ba abin da kuka kashe. Innakum kuntum qauman fasikina, dalili kuwa don kun kasance mutane fasikai, mutane ne da suka fita ƙarƙashin wa Allah biyayya. To don haka Allah ba zai karɓi abin da kuka kashe nan ba, don ba domin shi kuka yi ba. Wa ma mana'ahum an yutaqabbala an yuqbala minhum, wa ma mana'ahum, babu abin da ya hana su an yuqbala minhum, da a karɓi wannan nafaqatuhum, ciyarwan daga gare su, illa annahum kafaru billah, face domin su din sun kafurta ga Allah, sun kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bi rasulihi, sun kafurce wa abin da manzon Allah ya zo da shi. Wala ya'tuna salata, ba su zuwa sallah illa wa hum kusala, face zaka same su cikin kasala. In za su zo sallah zaka same su mutasakilun, wato suna cikin nauyin jiki da kasala haka. Wala yunfiquna illa wa hum karihuna, ba su kashe dukiyarsu face suna jin ba su son wannan abin da suke yi ne. Allah ya sare mu da wannan sifa. Jama'a, wannan ayoyi guda biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a gaya musu fa su ciyar da dukiyansu cikin yi wa Allah biyayya ɗau'an aukarha, ɗau'an a suna son rai su ciyar, in ma suka ciyar a wannan lokacin Allah ba zai karɓa ba. Aukarhan ko ba su so suka ɗauka suka ciyar, Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana a bisa sauransu suka bayar, ma dama da irin wannan munafurci nifaq wanda yake fitar da su musulunci suka yi wannan infakin, Allah baya karɓar wannan aiki. Suna so ko ba sa so, Allah baya karɓa. Saboda me? Allah ya ce innakum kuntum qauman fasikina, ai ku din kun kasance mutane ne fasikai waɗanda suka fita cikin yi wa Allah biyayya. Kwata-kwata abin da musulunci yake karantarwa ba ku yadda da shi ba, amma kuma da sunar musulunci kuke cikin musulunci. Allah ya ce wa ma mana'ahu, babu abin da ya hana su an yi takabbala minhu, an yi takabbala minhu, wato a karɓa musu wannan sadaka daga gare su, a karɓi minhum nafaqatuhum, Ciyarwansu a karɓi wannan ciyarwar daga gare su, babu abun da ya hana Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga gare su, illa annahum, face su sun kasance kafaru billah, sun kafirta, sun kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa bi rasulihi, sun kafircewa manzon Allah, wala ya'tuna salata, kuma laifinsu na gaba ba sa zuwa sallah, illa wa hum kusala, face suna cikin halin kasala, wala yunfikuna illa wa hum karihuna, ba sa kashe dukiyarsu sai cikin ɓacin rai da wato kin wato wannan abin da suke yi. Mu dubi waɗannan laifuka guda biyar da aka ambata a cikin wannan aya ɗin. Ayar farko ta ambata laifin farko da suka yi shine alfusuq, fasikanci, wadda wannan fasikancin kuwa akwai fusuq, akwai alfiskul akbar, akwai al'asghar. Akwai fasikanci wadda yake ƙarami, akwai wadda yake fasikanci ne babba. Fasikanci babba shine wato mutum yayi kafurci, shi ma ana kiransa fasikanci. Sa'annar abu na biyu daga cikin laifuffukansu shine alkufru billahi azza wa jalla, kafurcewa Allah mai girma da buwaya. Na uku, kafurcewa abin da manzon Allah ya zo da shi na sunnonin shi. Na huɗu shine wato itiyanu sala kusulan, zuwa wa sallah a halin kasala. Suna zuwa sallah din amma ransu baya so, don dole suke yin sallah. Kenan suna yin sallah riya'an nas ne, riya'an nas, saboda mutane, ba wai domin Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa a cikin suratul nisa da muka wuce Allah ta ba
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Jazakumullahu khaira. A ƙarƙashin wannan aya Allah ya ambaci sifar su guda uku. Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Allah ya ce kaga munafukai wai yaudarar Allah suke yi. Wa huwa khadi'uhum, alhali Allah yana mayar musu da sakamakon yaudarar su zuwa ga kawukansu. Wa idza qamu ila salah, in suka tashi yin sallah, qamu kusala, za su tashi cikin kasala. Yura'unan nasa, Allah ya ce suna riya ga mutane, wala yazkuruna Allah illa qalilan, in suka sai sallar kuma ba za su ambaci Allah ba sai ɗan kaɗan. To kaga wannan sifa ɗin sifa ce ta munafukai wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita shi a wannan gaba ɗin. Idan mutum zai je sallah to sai ya ji daɗi, saboda a cikin sallah Allah yake sanya wa mummunai farin cikinsu. Mummuni na ƙwarai daga ya ta san mai yin sallah to farin ciki yake samuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat qurrata aini fi salah, an sanya mini farin ciki na a cikin sallah. Dan haka idan Annabi ya shiga wani damuwa, idza hazabahu amrun badara ila salah, idan wani al'amari ya farwa Annabi sallallahu alaihi wasallama to sai Annabi ya yi gaggawa sai ya je yi sallah. Daga ya yi sallah kuwa sai Allah ya kwaranye masa wannan damuwa ɗin. Ka dubi magabata, Juraij da muka ba da labarinsa a mako da ya gabata, sallah ya yi, Allah ta'ala ya bashi wannan daraja ɗin. Ga Zaid bin Dasna, shi ma sallah ya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙwace shi daga wannan. Ga wannan tabi'i da Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya kawo tarihinsa a cikin littafin Adda'u wad-Dawa, Shifa'ul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi. Mutum ne wanda yake fatauci tsakanin Baghdad da Makka, baina Baghdad wa Makka. Fa'iza sai wata rana yana dawowa, sai ga wani gungu, sai ga wani faris Wani mahayi akan doki ya zo da takobi, ya ce masa, na zo zan kwaci dukkan abin da ka mallaka. Ya ce masa, ka bar ni, da'ani a'udu ila auladi, ka bar ni in koma gida, ina da iyalai, yara na kananu ne, ka ji tausayina, ka tausaya wa yaran nan a hali da za su shiga. Ya ce, ba zan bar ka ba, ba zan bar kayanka ba, zan kwashi kayanka, sa'annar kuma kai kuwa zan kashe ka. Sai ya ce masa, huzmata'i, ka ɗibi kayayyaki nan gaba ɗaya ka tai da su, amma ni ka ƙyale ni in koma zuwa ga iyalina. Ya ce masa, a'a, ba zan ƙyale ka ba. Ya roke shi, ya yi mai magiya. A wannan lokaci ne wannan mutum ya jajirce, ya ce sam sai ya kashe shi. Sai ya ce, da'ani an usalli ya raka'atai. Ya ce, to don Allah ni ka ƙyale ni in yi sallah nafila raka'a biyu kawai. A wannan lokaci sai ya ce masa, sallima badalaka, ka yi sallah gurgudun raka'o'i da suka horu gare ka. Wannan mutum ya yi sallah nafila raka'a biyu, a wani riwaya raka'a huɗu. A sujjadarsa sai ya kira Allah da sunayensa da idan aka kira Allah da shi, Allah baya bari sai ya amsa bukatun mutum. Ya ce, ya wadudu ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alun lima yurid. Waɗannan sunayen da ya kira, ya ce, ya wadud, ya mai son bayi, bayi suke son shi, ya wanda yake son bayinsa, bayinsa kuma suke son shi, ya zal arshi, ya ma'abocin al'arshi, gado na mulki, almajid wanda yake mai girma, ya fa'alun, ya mai aikata abin da kake so a cikin halittunka. Allah ka kawo mini ɗauki, Allah ka kawo mini ɗauki. Daga ciki yake ce, ya qiyasu a gisni, ya qiyasu a gisni, ya qiyasu a gisni, ya mai agaji ka agaza mini. A wannan lokaci ɗin mala'iku daga sama ta ɗaya zuwa sama ta huɗu, mala'iku suna rige-rige zuwa gujar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba su damar su je su taimaki wannan bawa ne. A wannan lokaci wannan bawan Allah yana tahiya, yana dab da ya sallame, ko da ya juya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ta ɓarin dama, sai ya ga wani mai doki da farin kaya yana zuwa a guje. Ya juya ta hagu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ga kan wannan wanda ya sa shi gaba zai kashe shi yana juyuwa a kasa. Wannan atake har ya zo ya girbe kanshi. Atake kawai yana sallamewa kawai ya tashi ya ce, man anta yarhamukallah, waye kai ne Allah ya maka rahama? Ya ce, ana malakun min mala'ikati sama'in rabi'a tadarrajna ila Allah. Mu ni mala'ika ne daga cikin mala'ikun sama ta huɗu. Lokaci da ka kirayi Allah da sunayensa ka ce ya wadudu ya wadud ya fa'alun lima yurid, da ka ce ya giyasu a gisni, a wannan lokacin sai muka ji kofofin sama gaba ɗaya suna wato kara, kofofin sama gaba ɗaya suna rugugi a wannan lokaci ɗin. Muka ce ya Allah du'a'ul makrub, Allah addu'ar wanda ya shiga damuwa. Allah ya ce ku ƙyale shi. Ya ka sake maimaitawa, muka ce du'a'ul muttar, Allah addu'ar wanda ya shiga damuwa, Allah ka ba mu damar mu je mu taimake shi. A wannan lokacin Allah ya zaɓe ni na soko zuwa cikin duniya. Tunda Allah ya yi duniya ban taɓa shigar duniya ba sai yau domin ka.
Da me Allah ya kubce shi? Da sallah, da sallah, da sallah. Saboda haka su munafukai kuwa wala ya atuna salata illa wa hum kusala, ba sa zuwa wa sallah sai dai face suna cikin kasala. In za su zo sallah za ka same su cikin a kasalance, cikin kasala haka za su zo. Ransu baya so, suna jin cewa an takura su, yanzu kamata yayi a ce bacci suke yi, kamata yayi kasuwancinsu suke yi, kamata yayi al'amarinsu na duniya suke gudanarwa. Sun manta Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A'azamul ibada a gurin Allah kuwa shine as-sala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamati as-salat. Fa in salahat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Allah ya sare mu. Don haka wala ya atuna salata illa wa hum kusala. Sai kuma laifinsu na biyar shine wala yunfiquna, kuɗin da suke ɗaukawa su kashe wa addini, ba su kashe wannan dukiyan illa wa hum karihuna, face ransu bai so, ransu baya so suke ɗaukar kuɗin suke kashewa. Shi yasa malamai suka ce ku duba sifofin nan guda biyar, za ku ga cewa sifofin nan guda shida za ku ga sifar munafukai ne. Na farko takzibur rasul, karyata annabi. Za ka ga munafiki a zahiri yana musulmi ne shi, amma yana karyata annabi, direct ko indirect. Na biyu takzibu ba'd ma ja'a bihi rasul, karyata sashin abin da annabi ya zo da shi. Ai munafiki ba zai barka kai sunnar annabi ba, wallahi ba zai barka kai sunna ba. Kana ƙoƙarin yin sunna, wallahi munafiki zai hana ka yin sunna. Na uku bughdur rasul, zai ji yana kin annabi a cikin ransa. Na huɗu bughdu ba'di ma ja'a bihi rasul, zai ji baya son abin da annabi ya zo da shi. Duk abin da annabi ya zo da shi yana ganin wannan abun babu civilized, abun is not civilized, abun babu civilization a ciki, babu wayewa, babu ganewa a ciki. Yana ganin ka riƙe sunna, ka bar gemu, wallahi yana ganin ka ba kauye. Ka dangale wandon ka wai baka taka wando, yana ganin ka wallahi kai ba kauye ne. Wai kana goge bakinka da aswaki, kana magana kana insha Allah, yana ganin ka wallahi you are illiterate. Ya ganka kawai ka kama da wani fasto daga cikin fastoci, ko kuma ka kama da wani ɗan duniya daga cikin 'yan duniya, to sai ce wannan ya waye, wannan ya waye. Amma a duk lokaci da ka kamatu da addini, shi munafiki ganin wawa yake maka, ganin cewa baka san me kake yi ba a duniya ne. Idan babanka ne sai ya hana ka bin sunnar annabi. Idan kuwa ɗa ne ya ga babansa yana yi wa babansa ganin old gabus, wannan yana daga cikin old man, mutum ne wanda yake bai san me ake ciki, me duniya take ciki ba. Idan shugaba ne a garinku sai hana ku bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ganin cewa ku ne 'yan ta'adda, 'yan tashin hankali. Idan kuwa ku ne kuke ganin shi a matsayin shi shugabanku ne mai bin sunna, to za ku ringa ganinsa cewa gashi yana da damar ya more, amma wawa ne bai san yadda zai more rayuwa ba. Munafiki, Allah ya sare mu da munafunci jama'a.
Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yake roƙon Allah, Allah ya tsare, Allah ta'ala ka kare zuciya na daga munafunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yunfikuna, ba sa kashe dukiyarsu illa wa hum karihuna, face ransu baya so, a don dole ne suke ɗaukar dukiyarsu sa a cikin addini. Sai Allah ta'ala ya ce fala yu'jibuka
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce to idan kana yin magana, su munafukai za su nuna maka duniya ne reality, kuma lahira ai ba abu ba ne visible abun da za ka gan shi ba. Ina fatar mun gane. Yanzu da ake ce aljanna, wuta, siradi, hurul in da sauransu, jama'a mun gansu? Ba mu gansu ba, amma mun yi imani tabbas akwai. Shi munafiki kuwa kullum tunaninsa yaya za a yi convincing ɗinka da abin da yake visible, ababe da suke ga sunan kana ganin su, sai ya ce maka to ai gashi nan, in dai ba gaskiya ba ne to da ya kaza zai faru. Za su ce to ku ustazai, kun ce ku ustazanci za ku yi, har yaushe ne ustazancin ku zai kai ku? Gashi kafin ku gama ustazancin ku mun tara, ko ba haka ba, mun tara dukiya, ga dukiya ma dodai, sai ya nuna maka dukiya. Idan kuma yara ne, ya nuna maka dakakuran yara kyawawa, ga 'yan mata kyawawa daga cikin 'ya'yayensa, ya ce waɗannan duka 'ya'yayena ne, ina da kuɗi, ina da 'ya'ya, to a duniya me za ka gaya mini? Kaga wannan ai visible abu yake nunawa. Allah ta'ala sai ya ce fala tu'jibuka amwaluhum, kar dukiyansu ya burge ka. Duk dukiya da munafiki ya tara kar ya burge ka. Wala auladuhum, duk yara da ya mallaka, duk yara da Allah ya bashi, to kar ka ɗauki cewa wannan duk 'ya'yan wai su burge ka. Inna ma yuridu Allahu, abin da Allah yake nufi da shi da bashi waɗannan dukiya da 'ya'yan, li yu'adhibahum biha, dan Allah ya sa waɗannan su zame sababin azaba a gare shi, don Allah ya masa azaba da shi. Dukiyar da Allah ya bashi gashi ya bashi don lokacin zakka yayi ya ki bayar da zakka, gobe kiyama Allah ya gana masa azaba da shi. ‘Ya'yan nan ga sunan yara ne, Allah ya bashi dakwa-dakwa, dakwalen ‘yan mata, amma a wannan lokacin ba zai ba su tarbiyya na addini ba, ba zai lura da addininsu ba, ba zai lura da wato hankalinsu ba, sai su zame liability wa mutane. A wannan lokacin kuwa sun kara masa azaba, sun kara masa zunubi akan zunubi da yake da shi. Ka haifi yara kawai ka zuba su kamar awaki, ba ruwanka da lura da su, wallahi ka yi wa kanka hanyar azaba ne. Allah ya gyara mana yayanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innama, abin sani kawai, yuridullahu, Allah yana nufin ne, liyu'adhibahum biha, don ya musu azaba, fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya din, wa tazhaqa anfusuhum, Kuma lokaci da rayukansu za ta fita, ransu ya fita daga cikin jikunansu, wa hum kafiruna, suna arna, ba su dawo musulunci ba. Allah ya sare mu. Allah ta'ala ya ce wa yahlifuna billahi, su munafukai suna rantse maka da Allah, innahum laminkum, wallahi suna cikin ku ko mummunai. Suna rantse muku da Allah cewa su mummunai ne kamar yadda kuke ko mummunai. Wa ma hum minkum, su ko ba daga cikin ku suke ba. Walakinnahum qaumun yafraquna, sai dai su mutane ne yafraquna, waɗanda suke tsoro kar a aikata da su kamar irin yadda aka yi wa waɗannan mushirkan a gwajajen yaƙin Badar da Uhud. Tsoro na kar wata rana musulunci ya yi ƙarfi a kama su, su ma a yi musu irin abin da aka yi wa mutanen Uhudu, mutanen Badar. To wannan shine tsoronsu da yasa suke tare da ku, don sun san wannan addinin na Allah ne, Allah zai karfafe shi. Kenan suna bin ku ne ba don suna tare da ku ba, sai dai domin gudun kar ku yi ƙarfi ku juya a kawukansu. Allah ta'ala ya ce lau yajiduna malja'an, da za su samu wani masera su sere zuwa gare shi, au magharati, ko da za su samu wani kogo na duwatsu su kusa kawukansu a ciki su je su ɓuya, au muddakhalan, ko da za su samu wani gida na cikin kasa, wasu ramuka a cikin kasa wanda za su shige su je su yi rayuwansu a cikin wannan gwajen, da sun shiga wannan gwaje din, lawallau ilaihi wa hum yajma'una, da za su juya a guje zuwa gare shi su je su tattara kawukansu a gujar don kar su yi musulunci, wa hum yajma'una, kuma da gaggawa irin gaggawar gudu na ingarman doki haka za su a guje za su fita su bar musuluncin nan. Jama'a, Allah ya sare mu da munafurci, Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Mu saki kallon ayoyin nan uku a karo na biyu. Ubangiji ta'ala ya ce fala tu'jibuka amwaluhum, kar dukiyansu ya burge ka. Kaga suna hawan motoci manya, suna sabon Allah, wallahi kar ya burge ka. Mutum ne yana sai da giya, yana sai da ƙwaya, dan ya hau mota, to me wani abun burgewa a ciki? Jama'a, ko da halal mutum ya samu dukiya, dan ya hau mota wani abun burgewa ne? Barento wanda ya samu mota ta haram ya zo ya hau motan. Allah ya ce fala tu'jibuka qawlu amwalu, kar dukiyansu ya burge ka. Idan mutum ya je yayo safi, yayo safi, yayi kuɗi ta hanyar safi, ka san safi yayi, shi ma kansa ya san safi yayi, me wani abun burgewa a ciki? Sai ka ga wani, a ka dubi wannan fa classmate nawa ne, yana hawan Land Cruiser ko yana hawan end of discussion. Kai, amma mu kan mun rako, wallahi ka rako din kuwa. In ka ce ka rako, ka rako mutane duniya, wai mu ɗan kallo ne. La ilaha illallah. Shi yasa yau za ku ga haram har ana canza mata suna. Yau ya kai gafa a rayuwar da muke ciki, wanda yake aikata halal shi yake jin kunyar aiki, wanda yake haram wallahi shi baya jin kunya. Haka ne ko ba haka ba? Yau idan mutum ya je, ka je a ma'aikata kana biɗar wani abu, idan za a karɓi cin hanci, corruption, rashawa, wallahi ba wai a ɓoye ake yi ba, a fili a kan tebul za a ce ka ajiye kuɗi, ka bayar ko kuma ka tattara naka ina ka ba mu guri. Ka Sai za ka yi wa'azi a wajen ka ga abin da zai faru. Karuwa akan titi tana karuwanci, tana jin cewa tafi mace na gida, matarka na gida, tana jin tafi ta samun right, tana da right ɗinta. Don akwai wani abu mai suna freedom. Tana da freedom of life, tana da dama ta rayu yadda take so. Mutum wanda ya tara kuɗi ta hanyar algush a kasuwa yana ganin cewa ya shi har zai ɗaga muku kunne a anguwa, wanda ya san kuɗinsa ta haram ne ya samu. Saboda me? Saboda mun karkata muna kwaɗayin kuɗaɗe ta zo kawai ko ta halal ko ta haram. To Allah ta'ala sai ya kwaɓi mummunai. Allah ya ce ya fara da shugabar masu imani shine Annabi Muhammad. Allah ya ce fala tu'jibuka qawluhum, kar fala tu'jibuka amwaluhum, kar dukiyoyinsu ya burge ka. Shi yasa a cikin can sura ta 20 Allah ta'ala ya ce fala tamuddanna, Allah ta'ala ya ce wala karka wato daga idanunka zuwa ga abin da suka tanada suka tara a wannan duniya din, zahratul hayatid duniya, wai kawa ta rayuwar duniya. Wala tamuddanna ilayka, wala tamuddanna aynaka ila ma mattana.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Wa rizqu rabbika. Allah ta'ala ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya. Allah ya ce kar ka daga idanunka ka kalli wai don Allah ya ba su mata, ya ba su mata kyawawa. Wasu malamai suka ce azwaj anan saboda an ba su nau'i na dukiya mabambanta. Kar ka daga idanunka ka dinga kallon su, ka ji ma wai wannan ya burge ka. Liman Ahmad, Allah ya ji kansa da rahma. Idan Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi aka ce haza bid'iyyun, wannan mutum ne dan bid'a kuma mawadaci mai kaza, sai Imamu Ahmad ya yi haka da idanunsa, sai sun koyar da idanunsa. A ce masa kallon dan bid'a ma laifi ne, ya ce a to me zan kalla, ni da nake bin sunna ma shi bai yi kwaɗayin ya ganni ba, barin to shi da yake saba wa sunna. Ta yaya za a yi in buɗe idona in ga wanda yake kin annabi na? Ya ce wallahi ba zan gan shi ba. Kamar haka idan aka samu wanda ya tara dukiyarsa ta hanyar ƙwace ko haram, Imamu Ahmad sai ya yi haka ba zai kalle shi ba. Allah ta'ala ya kurce mu jama'a. Allah ta'ala ya ce to kar dukiyansu ya burge ka, fala tu'jibuka amwaluhum, kar dukiyansu ya burge ka, wala auladuhum, kar ƴaƴansu da suke hayayyafa suke ta tara su ba tarbiya ya burge ka. Innama, innama harfu hasri, innama abun sani kawai, yuridu Allahu liyu'adhibahum, Allah ya yi haka ne yana nufin don ya azabtar da su. Ka tara dukiya ba ta halal ba, sababin azaba ce. Ka haifi yara ba za ka iya ba su tarbiya ba, wallahi sababin azabar ka ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innama yuridu Allahu liyu'adhibakum fil hayati dunya. Katada bin Da'ama bin Katada as-Sadusi rahmatullahi alaihi yake cewa a cikin wannan ayan fiha taqdimun wa ta'khir, cikin wannan ayan akwai taqdim wa ta'khir. Yace ai abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, Ma yuridu Allahu liyu'adhibahum wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna fil hayati dunya wal akhirah. Yace wannan zai faru ne a duniya da lahira su. Allah ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Allah ya ce wa tazhaqa anfusukum, kuma Allah ya yi haka don ransu ya fita daga jikunansu a lokacin mutuwarsu, wa hum kafiruna, suna waɗanda suke kafirai. Wa yahlifuna billahi, kuma suna rantsewa da Allah, innahum lama'a innahu laminkum, innahum lallai su laminkum suna daga cikinku, suna cewa mu ma mun yi imani. Shi yasa Allah ya ce wa iza laqul ladina amanu qalu
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allah ya ce in suka haɗu da mummunai sai su ce amanna, mu ma ai mummunai ne mun yi imani. Wa iza khalau, in ba sa tare da mummunai kuwa, to a wannan lokacin sai su ce inna ma'akum, mu fa naku ne fa, inna ma'akum, muna tare da ku. A guraren ayyuka ne za su ce musu inna ma'akum qaulan aw fi'lan, inna ma'akum, muna tare da ku. Ka duba abin da yake faruwa, za ka ga musulmi ne a makaranta, rijistra musulmi ne, deputy provost musulmi ne, za ka samu student affairs ko dean musulmi ne, za ka samu academic secretary musulmi ne, za ka samu wato watakila mai karɓan kuɗi wa yake da suna basa, za ka samu basa watakila musulmi ne. Amma sai ka samu makarantar babu musulunci ko da miskalar zarra, kuma in za ka yi musulunci za a hana ka. Kamar haka inda za ka je ofis a local government sai ka je ka samu chairman ɗin watakila musulmi ne. Idan ka je works ka samu musulmi ne, ka je gwajar education ka samu musulmi ne, ka je ɓangaren health ka samu musulmi ne, ka je agriculture ka samu musulmi ne. Amma idan ka je ka samu a badakala da ake yi a cikin local ɗin, ko ka je state government ɗin, ko ka je federal, wallahi sai ka yi kuka da hawayenka. Kaga inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Madama za ka yi musulunci, musulunci za ka yi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Allah ya ce ya ku masu imani, udkhulu fi silmi, ku shiga musulunci kafa, gaba ɗayar shiga, ba wai ka shiga rabi da rabi ba. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Zaka yarda da sashin alqur'ani ne ka kafirce wa sashin alqur'ani? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Saboda haka udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci. A lokaci da za ka yi magana, maganar ka ya zame irin na musulmai, tufafinka ya zame irin na musulmai, akidarka, zuciyarka ta zame irin na musulmai. Amma idan ka shiga musulunci da tufafi kawai ake gane kai musulmi, a sunarka ake gane kai musulmi, amma aikinka ba aikin musulmi ba ne. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Za ku yi imani da sashin littafi ne ku kafirce wa sashi? Amma jaza'u man yaf'alu dhalika min, me sakamako wanda ya aikata haka? Illa khizyun fil hayatid dunya, face ya haɗu da kaskanci a rayuwar duniya. Jama'a don Allah ku duba wani irin kaskanci ne ba mu ciki. Yau ka dubi Adamawa, musulmai nawa ne a Adamawa?
Musulmai idan ba su zame uku cikin huɗu Adamawa ba, to ba za su kuma zamanto su ne kaɗan, su ne minority a Adamawa ba. Amma ka dubi abubuwa da yake faruwa, aiki za a fitar, kaga an ɗauki mutum 85 cikin 100 duka waɗanda ba musulmai ba ne. In ka duba saman sai ka ga musulminku ne yake gwajar, amma musulmi wanda yake musulmi a riga kawai, musulmi a suna, amma a zuciyarsa shi ba musulmi ba ne. In ka ce masa kai fa musulmi ne, ya ce maka anan ba aikin musulunci ake yi. La ilaha illallah.
Afuwan alarama. Maganar da ka faɗa na ka tuno mini Alhaji Auba wanda ya koma sai fara kun san shi a nan gari.
Na'am.
Duk sanda ka yi wannan irin wannan magana sai na tuno Alhaji Auba musulmi ne. Wannan shi kuma ofisa a wannan local government lokacin South ba ta samu local government.
Na'am.
Musulmi ne ɗan uwansa, ya san shi, ya san Yakuba, ya san yayansa, ya san jatumarsa. Kuma ya san gonan Yakuba. Gonan Yakuba da gonansa ma ba nisa tsakanin su a nan Difarma.
Na'am.
Yakuba ya je, Alhaji Yakuba ya je neman taki, sai ce taki ya ƙare. An rubuta suna ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yakuba bai tashi a wurin ba, kafura mace ta zo ce, "Alhaji, na zo neman taki, na so taki." Ai sai sa taki nake so ne kam, ina son taki. Alhaji Yakuba yana zaune bai tashi ba a nan, Malam Hamza. Bai tashi ba, yana kallo mutumin nan sai ya kashe sunan musulmi ya sa wannan sunan kafura. Amma so samun
To, ku gaya min don Allah.
taki. Fi sabilillah, wani irin abu ne wannan? Duk sanda na tuna wannan abu wallahi sai rayuwa ya baci.
Sunar wani musulmi ya soke ya sa sunar wanda ba musulmi ba.
Wanda ba musulmi ba. Kwanakin baya kuma wani matashi a nan yana ke gaya mini za su je rubuta jarabawa ko menene fom nasu. A kashi uku, kashi biyu duka yana gani duk in ba musulmi ba in ya zo da sunan irin wancan sai a gani ya yi haka na ya samu har ya tafi. A su musulman ga sunan sun riga zuwa su ne in mene abokin na sai ce wai ne ni kan fa zan canja suna a yau. Ya ce ya yi wani Allah ya ce ba zan rubuta suna na ba, sunan Kirista zan sa. Yana ga wannan abokin nasa yana ga mamaki wanda ke gaya min nan fa malam Hamza. Ya ce sai wancan ne ya je da sunan Kirista sai aka samu masa suna, sai aka ɗauke shi. Kuma su ɗin musulmai ɗin ne kamar da ka faɗa a gaba.
Su ne.
Subhanallah.
Allah ya kare mu.
Mun lalace, mun gama lalace wallahi. Ban san me ma za mu gaya wa Allah ba sa wallahi mun mutu.
Allah ya kare mu.
Amma kar mu yarda mu mutu. Allah wallahi.
Allah ta'ala ya sa Allah ya kyautata mana ƙarshen mu.
Halin da muke ciki yau ɗin nan kam inna lillahi ni ina tausawa matasa ma wallahi.
Allah ya kyautata mana ƙarshen mu. Allah ya kyautata mana ƙarshen mu.
Mun kan ba mun gama yawo ba.
Allah ya kyautata mana ƙarshen mu.
Kugal ngal yau min ɗaɓi nane ma mi ɗaɓɓitai kugal ma sako jotta.
Sosai.
Allah iko ɗo Allah ce hoynan.
To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yahlifuna billahi, za su rantse muku innahu lalle su ɗin nan laminkum suna cikin ku, za su ce su musulmai ne mummunai, wa ma hum minkum, su din kuma ba sa cikin ku, su ba sa cikin ku, walakinnahum qaumun, su mutane ne yafraquna, mutane ne waɗanda ay yakhafuna an tusibahum kama asabal mushrikun.
Na. Na.
Su mutane ne waɗanda suke tsorace kar irin abin da ya samu shirka ya same su. Kawai suna yi ne domin gudun wato kar wata da'ira ta juyo a kawukansu. Allah ya ce lau yajiduna malja'an, da za su samu wani masera da za su sere su bar yin wannan addini, au magharatin, ko su samu wani kogo wanda yake a cikin dutse su je su rayu babu musulunci a gwadar, au muddakhalan, ko za su samu sara wato cikin kasa, a yi gidan kasa underground haka, su je su soka kansu, lawallau ilaihi, wallahi da za su ta yi zuwa gare shi. Wa hum yajma'un, Suna gaggawa, yasra'una fi dukhulihim, suna gaggawa wajen shiga wannan wajen don su je su rayu inda babu musulunci. Allah ya sare mu. Jama'a, wannan shine sifofi daga cikin sifofin munafikai. Sai Allah ta'ala ya ce:
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Allah ta'ala ya ce wa minhum, ga wata sifarsu har yanzu. Ku dubi waɗancan sifofin da aka ambata mana. To Allah ya ce in ma baka gane su ba har yanzu, wa minhum, su waɗannan munafukan fa su ne man yalmizuka, wanda suke wato aibata ka ya Rasulallah. Su ne wanda suke aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga mutum yana rena abin da Annabi ya zo da shi, to kar ka raba ɗayan biyu, munafiki ne. Man yalmizuka su ne waɗanda suke aibata ka fi sadakati, lokacin da kake rabiyar sadaka. Fa in u'tu minha, in aka ba su daga wannan zakkan, radu, zaka ga sun yarda. In dai za su amfanu da kai, to za su yarda da kai 100 over 100. Wa in lam yu'tu, amma wa in lam yu'tu minha, in ba za a ba su daga cikin sadakar ba, idza hum yaskhatuna, suna fushi da kai. Zaka ga suna fushi da kai akan don me yasa baka ba su ba. Walau annahum radu ma atahumullahu, da dai za su yarda da abin da Allah ya ba su, wa rasuluhu, da abin da manzon Allah ya ba su daga ganima na wato gazwatu Hunain, wa qalu, su ce hasbunallahu, Allah ya isan mana akan dukkan abin da aka ba mu, sayu'tina Allahu min fadlihi, Allah zai ba mu daga falalar arzikin sarara da yake gurinsa a duniya ko a gobe kiyama, wa rasuluhu, manzo kuwa idan aka sake zuwa wani gudar yaƙin zai ɗauka ya ba mu daga cikin ganima na wani yaƙin na daban. Inna ila lahi, mu fa zuwa ga Allah ragibuna kawai muke makwadaita, ma'ana kwaɗayin arzikinmu a gudar Allah kawai muke. Inda wannan za su faɗa da sun kasance mummunai, amma tun da ba su yi haka ba, Allah ya ce su ba mummunai ba ne, su munafukai ne. Jama'a, mu sa kallon ayan nan. Allah ya ce wa minhum, daga cikin su man yalmizuka fi sadakati, akwai wanda yake aibata ka idan ka zo rabiyar sadaka. An samu Zu Khuwaisara. Zu Khuwaisara wani mutum ne ba kauye da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rabiyar ganimar gazwatu Hunain. Annabi yana bayarwa, ya bawa Habisa, ya bawa Aqra, ya ba Habisa bin, ya bawa Aqra bin Habis, ya bawa Umayya, ya bawa wani rakuma 100 100 100. Sai ga shi ba a basa ba, sai ya ce ya Rasulallah, in Allah ne ya umurce ka kai wannan rabiyar to baka yi adalci ba, baka da adalci, baka yi adalci ba. Wa manzon Allah ya faɗi haka. Ya ce idan dai Allah ne ya umurce ka, to wallahi babu adalci a cikin wannan rabiya ne, ma da fiha, ba yi adalci ba. Allah ya sare mu da munafunci. Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya ce akhbarana Dawud, akhbarani Dawud bin Abi Asim qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi sadaqati.
Ko atan nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi sadaqatin fa qasamaha hahuna wa hahuna. An zo wa annabi da sadaka, annabi ya raba shi a nan, ya raba shi a can. Sai ko bai ba wa wani wasu daga cikin mutane ba, hatta zahabat, har dukiyan nan ta kare. Kala wa wara'ahu rajulun min al-ansar, a baya akwai wani mutum yana zaune a bayan manzon Allah daga cikin lansarawa, mutanen wato kauyen Madina. Faƙala ma hadha bil adl, ya ce wallahi ba adalci ba ne. Fa nazalat hazihi al aya, sai wannan ayan ta soka. A wani riwaya in ji Katada bin Da'ama bin Katada as-Sadusi ya ce da Allah ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, yaqulu wa minhum man yat'anu alayka fi sadaqati, akwai wanda yake suka akan wato rabiyar sadaka da kake yi. Wa zakara lana anna rajulan, sai ya ambata mana wani mutum min ahlil badiya, daga cikin mutanen bayan gari, hadisu ahadin, sabo musulunta, bi a mutum ne wanda yake a Arabiya, balarabe, atan nabiya sallallahu alaihi wa sallam wa hum yaqsimu zahaban, annabi yana raba zahaban wa fidda, zinari da azurfa. Faqala ya Muhammad, wallahi la in kana Allahu amaraka an ta'dila ma adilta, idan dai har Allah ne ya umurce ka kai adalci, to ma a wannan rabin wallahi baka yi adalci ba. Ma adilta ya ce baka yi adalci ba. Faqala nabiyullah, sai annabin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wai hak, annabi ya ce kai tonka ka je tudun halaka. Faman zallazi ya'dilu alaik ba'di, waye kake ganin zai iya yin adalci bayana? Waye kake ga zai iya yi maka adalci bayana? Summa qala nabiyullah ihzaru haza, annabi ya ce ku tsoraci wannan mutum wa ashbahihi da makamantansa, fa inna fi ummati ashbahuhu, a cikin al'umma ta za a samu wanda suka kamatu da waɗannan mutane ɗin. Haza yaqra'una alqur'ana, zaka same su suna karatun alqur'ani, la yujawizu tarakihim, amma qur'ani bai wuce karan karamar su, qur'ani ba zai wuce karan karamar su ba, barin tare shiga ƙirjin su. Fa iza kharaju faqtuluhum, duk lokaci da suka bayyana muku da ta'addanci, to annabi ya ce ku kashe su, ku yake su. Ana magana da alkalai, alkalai ku sa a kama su a karkashe su. Summa in kharaju, in kuka kashe su to burbudin su za su sake tasowa. In suka sake tasowa faqatuluhum, ku kashe su. Summa iza kharaju, idan suka sake, faqatuluhum, ku kashe su. Annabi ya nuna ba za su kare ba har duniya sai ya kare. Shi yasa tun zamanin Sayyiduna Ali kuma an samu waɗannan mutane ne, to kuma har gobe ana samun su. A wannan lokaci din, lamma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu wallazi nafsi biyadihi ma utikum shay'an, annabi ya ce wallahi bani baku wani abu, in ɗauka abu in bawa wani, face wanda na bawa ba shi na fi so sama da wanda na hana ba. A wani riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu ya min dhi'i haza, za a samu waɗanda za su fito daga sason wannan mutum, haza daga sason wannan mutum zu huwaisara qaumun yahkiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku in yayi sallah a bayansu to sai ya rena sallansa da tasu, saboda kyautata sallah da suke yi. Wa siyamuhu ma'a siyamihim, idan suna azumi sai ya rena azuminsa a gaban nasu. Yamruquna min addini, suna fita daga wannan addini muruqa saham, Iri yadda wato kibiya yake fita daga cikin baka, haka suke ficewa cikin addini ɗin. Annabi ya ce muruka sami minar ramiyya fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum fa innakum sharra qatala tahta adimil ard. Annabi ya ce fa aina ma laqitumuhum, duk inda kuka same su ku alkalan musulunci, faqtuluhum, to ku kashe su. Fa innahum, lallai irin waɗannan mutane ɗin su ne sharru katla, mafiya sharrin halitta, tahta adimi sama'i, wanda suke rayuwa a ƙarƙashin inuwar sama. Imamu Ibnu Kasir a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya yake cewa waɗannan sifofin mutane ɗin ya tabbata akan mutanen Khawarija. Khawarijawa da suka bayyana a zamanin Sayyidina Ali, to waɗannan mutanen tabbas su ne waɗannan mutane da annabi ya kwatanta su. To ka duba, sun kashe wa annabi sahabi sirki, suka zo Abdurrahman bin Muljam al-Khariji sa wuka yayi a wuyar Sayyidina Usman ya yanka shi. Sayyidina Usman fa da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki ɗiya ya basa ta rasu, annabi ya sake ɗaukar ɗiya ya basa ta rasu, annabi ya ce da da wata wallahi da mun kara masa saboda mun ji daɗin surkunta da shi. Imamu Suyuɗi a cikin littafin Tarihul Khulafa yake cewa duk duniya a tarihi ba a taɓa yin mutum da ya auri 'ya'yan annabi har guda biyu ba sai Sayyidina Usman. Ya ce duk duniya a tarihi ba a taɓa rawaitowa an rawaito mutum da ya auri 'ya'yar annabi har guda biyu ba sai Sayyidina Usman. Shi sa ake ce masa Zunnurai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa yana kunyan Sayyidina Usman. Amma Khawarijawa suka ce Sayyidina Usman ba musulmi ba ne, ba khalifa na gaskiya ba ne. Don haka in ba an kawar da shi ba, musulunci ba za ta zauna ta tafi akan kafafunta ba. Don haka suka shiga suka dira, matarsa ta ɗaga musu hijabi a wannan lokaci tana cewa duk inda misali a al'adar Larabawa idan mace ta buɗe gashin kanta ta ce wannan yaƙin a kashe shi haka, to za su kashe. Al'ada ne na Larabawa. Amma tana fuskantar su kawai suka sa wuka suka girbe nononta suka kashe Na'ila. Sayyidina Usman yana karatun Alkur'ani mai girma, ya iso inda Allah ta'ala yana yake cewa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Sai suka sa wuka suka yanka shi, jininsa ya ɗiga a wannan wajen. Waɗannan su ne khawarijawa jama'a, su ne wadda da zunubi, laifi ƙarami suke kafirta mutum. Su ne waɗanda suke dawwamar da mutum a cikin wuta saboda aikata saghir daga cikin sagha'irul zunub. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Ko baka nuna min lokaci ba, ni ma insha Allah ta'ala a nan zan saya. Abinda muka karanta daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa ni da ku alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ta'ala ka gafarta mana, ka ba mu ikon gyarawa a cikin rayuwarmu na gaba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa.